أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
بإرفانه جابت ديات المناكر، وبدل ناس للأهود بذاكري، صنيع مغاد للسلاه مباكري، صنائعه فاتت مدى كل شاكر، مناقبه فاتت مدى كل مستقصي. دع القول في ذكر الغزالي ووصفه، ودمر على آثار ذاك وعفه، لمدح نبي طاهر الثوب عفه، صدرنا مرارا مرتوينا بكفه، وكم مرة نلنا به شبع من قلسي.
Yace bi irfanihin jallat, wai da ilman Annabi sallallahu alaihi wasallam shine irfan, yawan ma'arifarsa da tarin iliminsa. In jallat da yajil manakiri, da yaj shine dubbai na almanakiri, abubuwan da ba a san su ba, in jallat sai suka yayi duk abin da ba a san shi ba. Da Annabi alaihi salam ya zo sai aka san wannan abu, saboda sahibul ma'arifati ya zo mai ilimai daban-daban. Akwai ranar da alaihi salam yana zaune, wani mutum ya ce masa, ina mahaifinsa yake, yana wuta ko yana aljanna? Sai Annabi ya ɗauke kansa. Mutumin na sai mai tambayar, sai Annabi ya ce yana wuta. Sai aka ga yanayinsa ya canza alaihi salam. Sai ce duk mai tambaya ya mun zan ba shi amsa kowace iri ce. Shi ne suka fara, tuba muke ya Rasulullah, tuba muke ya Rasulullah. Da baya son irin wannan tambayoyi alaihi salatu wassalam. Shi sa aka ji shi yana cewa daga cikin abin da ya halakar da wanda suke gabaninku akwai kasaratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Irin wannan yawan tambaye-tambayen da kwakwale-kwakwalen abin ma da ba zai yi amfani ba. Shi yasa yake cewa ma nahaitukum anhu ma amartukum bihi fa atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Abinda na umarce ku ku zo da shi gwargwadon iko, abinda na Umar na hane ku ku hannu ku banna haka, amma abinda ban magana ba kawai ku bar shi. A hadisul qudusi yana cewa Ubangiji ya bayyana muku haram, ya bayyana muku halal, wasu kata an ashiya a rahmatan lakum min gairi nisyani. Ya yi shiru akan wasu abubuwa don jin kai gare ku ba don ya manta ba. To wannan kwakwale-kwakwalen tambayoyin da ba su da amfani, manzo Allah alaihi salam baya son wannan. Amma babu abin da bai sani ba alaihi salatu wassalam, ba abin da Allah bai sanar da shi ba. Kamar yadda babu abin da Allah bai sani ba, to babu abin da bai sanar da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam. Shine ce bi irfanihin jallat da yajil manakir, abubuwan da ba a san su ba iri iri. Kafin ya zo babu iska ne? Akwai iska, amma yanzu ba da iska duk ake wannan abubuwan da ake yi ba. Harkar network duk ba da iska ba ce. Kafin ya zo alayhi salatu wassalam, duk abin da yau ake technology da shi a duniya akwai shi, amma tun da bai zo da wannan ma'arifan ba, sai sa duk ba a san su ba, ba a amfani da su. Amma daga sanda ya zo da ilimi alayhi salatu wassalam, aka dinka kutsawa, ana bincike, ana bincike, har yau ba a gama gano abubuwan ba. Sai nan gaba ma za a ci gaba da gano wasu abubuwa, kuma duka daga ilimin manzan Allah alayhi salatu wassalam. Kuma dan Allah yake wa kowa hanzari, ai an yi annabawa masu mu'ujizozi daban-daban. Duk mu'ujiza an ka ɗauka sai ka ga bata kai abin da yau ake yi ba. Yanzu Annabi Isa alayhi salam mu'ujizarsa ta harkar kiwon lafiya ce, amma a zamaninsa an taɓa yin surgical operation? Ba a taɓa yi ba.
Amma yanzu gashi ana yi. A yau mutum operation ya sati ɗaya ma shi ba a duniya ba, shi ba lahira ba. Kai ka ce saka liran akai. In ya gama kuma ya dawo, in an gama aikin kuma ya dawo, ya tashi ma ya ci gaba da rayuwa. A ce an zuke mutum jini gaba ɗaya an sa mai sabo, an zuke ɓargonsa an zuba wani, an gyara jijiyoyin jikinsa, an canza ƙasusuwan, duk ba a yi. A buɗe kansa, a yi aiki a cikin ƙwaƙwalwarsa, a gama a ɗinke a mayar. A buɗe cikin mace a yi aiki a kan ɗan cikinta, yana cikin cikin, duk ba a yi. Har a yi scanning a ce an gano kaza ga wata ake tsammanin za ta haife shi, wataƙila namiji ne, kuma a yi haka ɗin. Da ana yi. Wallahi duk saboda shi ne, alaihi salatu wassalam. Ai ba a taɓa yi a baya ba. Ga mai mu'ujizar harkar lafiya ya zo alaihi salatu wassalam, Annabi Isa, amma har ya gama ya tafi ba a yi wannan ba. Ga mu'ujiza ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sanda yake yarwa ta zama thu'banun mubinun, ta zama katon maciji, ta haɗiye abin da za ta haɗiye. In ta gama sai a ɗauke ta a ga cikin ba wani abu da ya canza a jikinta, alama ta haɗiye wani abu. Yanzu ɗauko memory card, loda mai abin da za ka loda masa, ɗauko shi kaga wata alama a cikinsa. Duk saboda wa aka samu? Annabi alaihi salatu wassalam. Ɗauko kwamfutar mutum, buɗe labirarinsa ta cikin kwamfutarsa, kaga littafi dubunnai, amma an ƙarama ce ba ta wuce masa ta aljihu ba, kuma littafan nan duk suna cikin aljihu. Kai da ka tara su a labirari, in ka ɗauko naka ya buɗe nasa, abin da ka karanta a can shi ma shi zai karanta a nan. Wataƙila ma har ya ci gyaran ka. To sannan ga kuma wanda aka zuba a intanet, su kuma ina ma suke ajiye? Kawai a cikin iska suke yawo. In kana da kuɗi a account, a ina aka zuba kuɗin? Suna iska fa. Ko zuwa kai cira da an ce babu network, ma'ana fa babu kuɗinka a kusa. Sai iska ta ɗan matso da network ɗin sannan za a gano kuɗin. Ka ga rayuwar da ake yanzu mala ta technology. Wallahi saboda shi ne, alaihi salatu wassalam. Kaga jirgi ya ɗibi mutane da kayansu, ba kama kama za ya ɗaga shi ba, a'a, shi da kansa zai yi sama. Ya tsaya a sararin samaniya, ya dinka gudu da ku, saboda sakewa kaga habbaci ma ake, habbaci za a yi. Kuna sararin samaniya kuna gudu, ko a sako ko ba a sako ba, amma saboda duk hankalinku a kwance yake. A kawo muku abinci ku ci ku sha, a kashe muku fitila don ku yi bacci, a kawo ku a sauke ku. Tafiyar da za a yi shekara ana yin ta, sai a yi ta a wuni ɗaya an gama da ita, an shafe ta. Allah duk saboda shi ne, alaihi salatu wassalam. Shi ne ce bi irfanihin jallat da yajil manaki. Kuma ina faɗa ina maimaita, har yanzu ba a gama ba. Ai albarkarsa ba ta ƙarewa. Gano wasu abubuwan duk yana nan gaba. Ya ce wa buddila nasin, aka canza mai mantuwa lil uhudi, wanda yake manta alƙawari sai aka canza masa bizakiri, ya zama mai tunawa. Wato ma'anar wannan shine mutumin banza sai ya zama mutumin kirki, saboda mai jagoran duniyar ya zo, sallallahu alaihi wasallama. Ba mu da muke yanzu magana ba, dan ba daban shi ba, dukkaninmu nan gumaguman wuta ne. To ba mu ba, da bai zo ba alaihi salatu wassalam, ba dan shi ba, da ba a san Sayyidina Abubakar ba, da ba a san Sayyidina Umaru ba, da ba a san Sayyidina Usmanu ba, da ba a san Sayyidina Ali ba, da ba a san Nana Khadija ba, da dukkaninsu ma ba sa lissafi. Amma saboda shi kuma sun rabe shi, yanzu mun faɗe su sai dai mu ce radiyallahu anhu.
Ba dan shi ba da ba a san Makka ba, da ba a je Madina ba. Duk tururuwar da ka ga ana yi Makka da Madina saboda waye? Saboda shi ne. Duniya ta yi ittifaki yau babu garin da yake ɗaukar baƙi irin Makka da Madina. Duk saboda shi. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Yace sani'u mugadin, ya ce kaga mai aikin sammako lissalahi amma dan gyara, mubakiri sai ƙara taukidi, ya ce mai cikakken sammako. Duk ƙoƙarin mutum dan ya ga rusa Annabi alaihi salam zai ga in kurunsa sammako to a tafiya Annabi ya kwana, zai wayi gari ya gan shi alaihi salatu wassalam. Duk abin da ya sa a gaba alaihi salam bai san sakaci ba, bai san wasa ba, duk himmaka sai ya kure ka. Ba dan Annabi alaihi salam mai himma ba ne da ya zo ya samu wannan Larabawan suna wannan sarautar tasu, suna jin daɗin wannan mulkin kama karyar, bayan da zai iya rusa su. Amma da ya zo da himma alaihi salatu wassalam, duk sai da ya gabayansu duka, sai ga su duk sun zawo gabansa. Tada Allahul amlaku sharqan wa maghariban gururan falam mastaqbalatuhu tawallat, saboda sun haɗu da shi. Yace sana'ihu, ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama fatat mada kulli shakir, ai wai sun ma wuce duk wani mai godiya. Zancen ma mu gode din ma sai mu ga wani ɓangaren ma za mu gode wani. In ka kalli nan sai ka ga to in nan na iya cewa Allah saka da alkhairi, to nan kuma sai dai in ce wace irin ma godiya za a yi masa ne alaihi salatu wassalam. Ya ce manaqibu, matsayan Annabi kuwa fatat mada kullum mustaqsi, ta wuce duk mai bibiya. Duk aikin mai bibiya ya zo ya bibiyar ya ga zai ma iya gano iya matsayin. Malam shi fa Annabi sai dai salati kawai, yanda Allah nan ya faɗa. Ba dan Allah ya ce Annabi salati ba sai ma a rasa mai ma za a yi masa ne. To sai Allah ya wutar da mu. Kuma da zai ce a mai salatin sai ya shimfiɗa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ce Allah ma salati yake masa, mala'iku ma salati suke masa, muminai kuma ku yi masa. Iya abin da za a iya masa kenan. Tisallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu alaihi wa sallama. Sai mala ya ce da'il qaula, ya ce ka rabu da zance fi zikiril gazali na ambatan masoya. Akwai abin da ake ce masa gazalu. Algazalu. Algazalu shine mawaƙi kafin yayi abin da zai yi zai fara yaban wanda yake so. Wannan shi ake cewa gazalu. Idan yana da wata budurwa to zai zo ya ta kuɗa ta yi ta yabanta ya ta yabanta, sai ya gama yaban nata sannan ya shiga abin da zai yi. Shi ake cewa gazalu. Har ma gazali ya zama ɗaya daga cikin mabuɗan waƙoƙin Larabawa. Shi yasa za mu ga Ka'abu ɗan Zuhair da ya zo gaban Annabi alaihi salam zai yi alburdan nan tasa, da gazalin ya buɗe. Sai aka ji ya ce Banat Su'adu. Su'adun ai budurwarsa ce. Ce Banat Su'adu fa qalbil yawma matabulu. Kaga sai da ya fara yabanta sannan ya dawo yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a gaban Annabi. Abinda wasu daga cikin malaman hadisi suke cewa wannan ba zai inganta ba, malaman adabi suka ce wannan ku ta shafa. Ce ba dai an yi ba, malaman sira sun kawo, to mu kawai mu mun gama aikin kawai an yi. Sai gashi yana innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Ce inni waqaftu maqaman law aqama bihi yara wa yasma'u ma law asma'ul filu lazalla yar'udu illa ay yakuna rahu minar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace ko giwa ta tsaya inda na tsaya sai ta yi makarkata wallahi. Ce sai dai in annabin ne ce yayi masa afuwa. Yace to ballantana ne dan na yi makarkata. Saboda ya ga mazaje da makamai a kewaye da Annabi. Yace ko giwa ce a nan gurin sai ta tsorata. Ce sai dai in annabin ne ya ce yayi afuwa. Yace mahalan hadaka allazi adaka nafilatul qur'ani fiha mawa'izu wa tafsilu. Yace kai mun afuwa.
Wanda ya saukan maka da Alƙur'ani ya ƙara shiryarka. Ya ce la ta'akuzanni bi aqwalil wushati wa lam aznib walau kasrat fiyal aqawilu. Ya ce kabba ka ɗau maganar 'yan gutsuru 'yan gunsuka fesar ɗin nan, ƙarya suke min, ba su faɗi abin da suka ce na faɗa ba. Kuma fa waƙoƙi yayi, waƙoƙin suka gama gari, amma sai gashi yana janyewa da kansa. Ya ce ban fa faɗa ba fa, duk abin da suke zuwa su gaya ma ɗin nan, la ta'akuzanni bi aqwalil wusha wa lam aznib, ba abin da nai, walau kasurat fiyal aqawilu, ko da an ta yawan kawo maka maganganuna, kai mun haƙuri ban faɗa ba. Kaga ma'ana na janye su salin alin. Annabin kuma ya masa afuwa alaihi salatu wassalam. To a al'adar Larabawa a da suna yin gazal. To a nan sai mala ya ce da'il qawla fi zikril gazali, ce duk wannan gazalin rabu da shi, wasfihi riƙe sifar annabi kawai, ita faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa da zai fara ishiriniya bai yi gazalu ba, ba wanda ya faɗa, kawai ya ce kalilan ya uja bil muhassabi wanzila, ku zo mu tafi Madina, duk abin da za mu yi a Madina mu za mu yi nan, wala tabki an kaifihi mutahawwala. Ce kada mu nemi wani guri ba Madina ba. Za mu ji Busiri. Busiri gwanin soyayya ne, gwanin soyayya ne. Amma da ya tashi zai alburda sai fara da mu'atabatun nafs, ya fara zargin kansa da kansa. Amin tazakkuri jiranin bizi salamin mazatta dam'an jara min muqlatin bidami am habbatir rihu min tilqa. Saboda ya saba da wannan soyayyar, sai da ya fara wannan shimfidar a fasali biyu, sai da ya zo na uku sannan ya fara yaban manzon Allah. Ya fara zalamtu sunnata man ahaya zalama ila anishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min sagabin asha'ahu wadawa tatal hijarati kashahan mutrafal adami wa dawadathu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami wa akad sai dinkai. To daga nan har ya dire komai ban annabi yake alayhi salatu wassalam. To suna da wannan al'adar ta gazal. To shine a nan mala ya ce da'il qawla fi zikril gazali wa wasfi, ƙyale wannan wajen mir ala asari zaka, ya ce in ma binnewa zaka yi binne alamun wannan gazalin, wa afihi ka karar da shi. Yace kamar an tambaye shi me yasa za mu yi wa gazalu haka, sai ce linabi limadihi nabiyin, domin yaban wani annabi, shi wannan annabin ɗahirin saubi, mai tsarkin tufafi. Amma ba tufafin ake nufi ba, zuciya. Ɗahirul fu'adi, mai tsarkin zuciya. Shine tafsirin da ake wasu ya baka faɗai hir, ce ba tufafi ake nufi na zahiri ba, tsarkake zuciyarka Allah yake nufi. Ya ce to limadahi nabiyin ɗahirin saubi, mai tsarkin zuciya, affihi, mai kamammiyar zuciya, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sadarna miraran, mun je mun dawo, mun je mun dawo da yawa, murtawi na bi kaffihi, muna ta ƙoshi da ruwan tafin hannunsa alaihi salatu wassalam. Nan me yake sifatawa? Wai duk sanda ka je ka dawo gun annabi ba zai ce ɗazu ka zo na baka ba. Eh, walaysa ada'ul yawma mani'uhu gada, kyautar yau ba ta hana shi ya baka gobe. In ya baka yanzu ka laɓe ka dawo ka ce ban ƙara baka zai, ka laɓe ka dawo ka ce ban ƙara baka zai, ba zai taɓa cewa ai ɗazu ka zo na baka ba. Inda dai ake yi yanzu, da mutum ya zo ka ce ka dawo na baka, to alamar ruwa ce, alamar ruwa ce. To shi ma'aiki alayhi salam in dai ka zo kawai an baka, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa kan marratin, so nawa nalna bihi shi ba a muka koshi ma da shi, ba iya koshin ruwa ba na abincin ma, so nawa muka yi min kursi. Ya ce kuma abinci mai daɗi muke samu. In Balarabe ya ce kurs, wai yana nufin irin gurasa nan ta haɗu, gurasa ce ta ji nama a kanta, ga miya mai daɗi, ta ce kursu. To abinci dai mai rai da lafiya. Ya ce to wa kan marratin, so nawa nilna bihi shib'a, muka samu ƙoshi a gurinsa, min ƙursi, daga abincin ƙurs, abinci mai rai da lafiya. Nan balaga yake yi, yana nufin ya ƙosar da mu komai alaihi salatu wassalam.
Alhamdulillah.